Masallaci za a ba su su gina, to za ka ga moto da wahala moto ta je wajen. Wannan ya ishe ka aya. Kaga a duk duniya wace ƙasa ne ke da musulmi mai yawa ita kaɗai haka? Sai dai aka koma irin su Malaysia, Indonesia da sauransu. To in ka duba duniyar baki ɗaya, sai ka ga kafirai sun fi musulmai yawa. In kana so kai ta baba, bari ka ɗauko yanzu wace ƙasa ta fi kowace ƙasa yawa misali a duniya. Ina China, to ɗauko ijiye. Sai ina, ɗauko Amurka, ka ɗauka ka ijiye. Su biyun nan kawai duk ka haɗa ƙasashen musulmai ba su kai su yawa. To banda kuma a ƙasa, ka ga mu namu ƙasan har kafiran suna hasashen sun fi mu yawa, tare da wasu na ganin mu ne kashi 60 cikin 100, su ne kashi 40, amma ba su yarda da wannan. To ashe a nan shi ne Allah tabaraka ta'ala, shi dan ya ce ma Allah, tunda Allah ya tsine mishi, ya raba shi da aljanna, ya nisanta shi da rahama, sai ya ce wallahi la attakhizanna min ibadika nasiban mafruma, sai na ɗibi wani rabo mai yawa a cikin bayinka. Kullum za ka yi ƙarya ka tuna alƙawar Allah ya mishi na alƙawari, sai ya samu rabo, shi zai kwashi ƙafanka. Kullum za ka sha giya ka tuna wannan, in za ka yi zina ka tuna wannan, in za ka ci amana ka tuna wannan, in za ka saba alƙawari ka tuna wannan. Shaiɗan fa ya ce sai ya ɓatar da kai ko ta wani hanya. Ai a wani aya ya ce ne, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi, qala rabbi bima aghwaytani la aqudannahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Allah ya ce da Allah ya ba shedan sa'a, ya ce da ya ce la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, da ya ce wa min fawqihim wa min tahtihim, to ba za a samu musulmi ba. Sai Allah ya ɗinke bakinsa saboda abu guda biyu, domin rahaman Allah daga sama take zuwa, kada ya tare sai ba ba shi iko ya ce min fawqihim ba. Domin rahaman Allah da bayi ke rayuwa, arziki daga ƙasa yake fitowa, sai ba ba shi iko ya tare wannan ba. Sai ya tsaya min ya ce la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, shikenan, wala tajidu aksarahum shakirin. Sai mutum duniya a bashi kaza, amma kullum cikin kuka yake yi, wallahi ba kuɗi, al'amuran rayuwar da ai ba jiya ba, ai harkokin ne yau sai dai haƙuri kawai, ai jiya ne aka yi wa ka je wa ka dawo, yanzu kaza kaza kaza, kullum cikin kuka muke. Allah ya kiyaye. An gane ko? Shedan ya yi alƙawari, ga yana ya rantse, la attakhizanna, la aj'alanna li, zan saman makaina, wato min ibadika, daga bayin naka, nasiban, wani rabo, has mafruran, wanda yake maqtu'an, wato abin yankawa, a ila da'ati, zan kira su zuwa ga bauta na, kuma bayan nan wala udillannahum. Na'am.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana shedan yayi alƙawari, ya ce la udillannahum, duka fi'ilolin nan fa da lamul qasam a cikin su, la attakhizanna min ibadika, wallahi shedan ya rantse, la udillannahum, wallahi sai na batar da su, anil haqqi bil waswasati. Wato waswasi a zuciyar mu'mini wani abu ne mai ban mamaki. Wato in kana so ka zauna lafiya, to ya zama ba ibada kake ba, da ka shiga ibada shedan ba zai barka ba. An ce wani mutum wai ya yi ijiya a ɗakinsa na wani abu, wasu suka ce kuɗi ne. Sai ya nemi kuɗin ya rasa, kuɗin ya ɓata, ya yi neman duniyar nan ya rasa. Sai zo wajen wani malami, sai ce akan kallawa, ina da damuwa ne, ina so kai mu addu'a. Amana ne aka bani kuma na ije, na nemi shi iyakan nema na na rasa, ban san yadda zai yi ba. Sai ce to je ka alwala ka zo. Sai je ya alwala, sai ce to bismillah, yi sallah raka'a biyu, ina jiran ka. Yana tada sallah sai ya ce malamin aka rauka Allah, na gode, ai na tuna inda na sa kuɗi. Ya ce ai na tuna inda na sa kuɗi. Saboda shedan ba zai bar mutum ba, kuma kowa ya san magana na haka yi, da ka shiga sallah shi kenan. Eh to ka gani ko? Ya ce aka roƙa Allah, na gode, Allah saka da ne, ai na tuna inda kuɗi yake. To ba malam ya san tunda shedan ya yi alƙawari zai lulluɓe ɗan adam da waswasi, to haka za mu ta rayuwa. Ya ce wala udillannahum anil haqqi bil waswasati wala umanniyannahum.